Farko tambayar, ya yi mafarkin haske, iya kallonsa haske ne, ba ma ya ganin gidaje. Sannan kuma daga baya ya yi mafarkin wata da tauraro haka, ko wata da taurari, tauraron ɗaya ne ko da yawa? To, wata da taurari. So menene ma'anar wannan mafarkin? Shi wata, idan an yi mafarkin wata da taurari, abinda mafarkin yake nufi, a wani mutum mai daraja da za a haɗa alaƙa da shi, an fahimta? Ko wasu mutane masu daraja da kima da za a haɗa alaƙa da su. Shine wata da taurari. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. To wannan ahada ashara kawkaban din yan uwansa ne, su ne 'ya'yan Annabi Yaquba din. A shamsu wal qamar Annabi Yaquba da mahaifiyarsa ne. Don haka kaga ya shabbaha babansa da rana, wata kuma da mahaifiyarsa. Don haka wata yana iya zuwa a mace mai alkhairi, mai arziki, mai kima ko mai daraja. Don haka idan saurayi ne yi mafarkin, kila Allah ya azurta shi da aure na wata mace mai daraja, mai kima, wadda ko yar masu yar babban family, wani abu makamancin irin wannan. Sannan shi mafarkin haske ɗin bai ɗaya, haske idan ya zama da yawa, to yana nuni zuwa ga alkhairi da buɗi da ci gaba da za a samu a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Kuma idan mutum ne mai aikata kuskure a rayuwa ko aikata wasu laifuka, to yana nuni zuwa ga shiriya da Allah zai yi masa, zai fice daga cikin wancan abu da yake yi na bata ɗin. Wannan shine, wallahu a'lam. Amin.